بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna yammacin Laraba, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka, muna tattaruwa a wannan masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fito da ma'anonin Alƙur'ani. Idan ba a manta ba, a jiya mun fara karatu a cikin Suratul Juma'a, kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 4, za mu tashi akan aya ta 5. Allah subhanahu wata'ala zai zargi Yahudawa a ayar da za mu tashi, wanda aka ba su attaura amma suka ƙi yin aiki da ita attaura ɗin. Don wannan ya zama izina gare mu, mu da aka ba Alƙur'ani. To kada mu irin abin da Yahudawa suka yi na watsar da attaura, mu mu riƙe Alƙur'anin mu kuma yi aiki da shi. Shi ne Allah ya ce matsalul ladina humilut taurata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce matsalul ladina humilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayati llahi, wallahu la yahdi al-qaumaz zalimin. Mathalul ladina humilut Taurata, Allah ya ce misalin waɗannan waɗanda aka baiwa attaura, ai kullifu al'amala biha, wanda aka kallafa musu yin aiki da attaura. Kenan waɗanda aka ba attaura, su waye aka ba attaura? Su ne Yahudawa. Attaura shine littafin da aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To waɗanda aka ba wannan littafin na attaura, aka ce ga yanan su yi aiki da shi, thumma lam yahmiluha, sai ba su yi aikin da shi ba, ai lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abin da ke cikin attaura ɗin ba, min na'atihi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi aiki da abin da ya zo a cikin attaura na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka falam yu'minu bihi, ba su imani da shi ba, wala bil ahkamil maktuba fi biha min al awamir wan nawahi, ba su yi aiki da hukunce-hukuncen da ke ciki ba wanda aka rubuta na ayi da na abari. Walam ya amalu biha, ba su yi aiki da ita ba. To Allah ya ce misalin su kamathalil himari yahmilu asfara, misalin su yayi kama da jaki, yahmilu asfara, wanda ya ɗauko manyan littattafai. Asfara ai kitaban ko kutuban, shine misalin su.
Allah ya ce bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatin lahi, tir da wannan misali na mutanen da suka ƙaryata ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawmaz zalimin. Allah subhanahu wata'ala baya shiryar da mutane wanda suke azzalimai. To a wannan ayar Allah mai girma da ɗaukaka yana zargin Yahudawa. Zargin da Allah ya musu shine an ba su littafi sun ƙi yin aiki da littafi. Allah ya ba Annabi Musa at-Taura don a karanta musu su yi aiki da abubuwan da ke ciki na hukunce-hukunce. Madadin su yi aiki da shi, sai suka ƙi yin aiki da abin da ke cikin at-Taura ɗin. Daga cikin abubuwan da suka ƙaryata suka ƙi yin aiki da shi, akwai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo a cikin at-Taura. A cikin at-Taura an ba da siffofi na manzon Allah cewa annabin ƙarshen da zai zo ga siffofinsa, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza. Da annabi ya zo sun ga wannan siffofin, amma sai suka ƙi imani da shi. Kaga ba su yi aiki da wannan siffofi da aka ce musu ba. Haka sauran hukunce-hukunce wanda aka faɗa a cikin littafin, na ayi da na a bari, duk sai suka ƙiya. To sai Allah ya ce to misalin su yayi kama da na jaki. Jaki ne aka ɗoro masa manyan littattafai. Yadda waɗannan littattafan ba za su yi wani amfani ga wannan jakin ba, to haka ita ma Attaura ba za ta yi wani amfani ga Yahudawan can ba. Ashe duk al'ummar da ta aje littafin annabin da Allah ya aiko mata shi, to wannan al'umma ta yi kama da jaki wanda ya ɗauko littafi. Littafin bai da wani amfani, bai da wata rana kenan a gare shi. Da haka ba zai samu shari'ar Allah da ke cikin wannan littafin ba, sannan ba sai ya samu dacewa ba da sakamako mai kyau a gobe kiyama. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa game da Yahudawa. Ƙarshe ya ce tir da wannan misali wanda aka ba da nasu, a rasa abin da za a yi misali da mutum da shi a ce sai jaki. Kaga ai abin ya ci baya. Sannan Allah ta'ala ya siffanta su da jahilci da zalunci, ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Lalle Allah mai girma da ɗaukaka baya shiryar da mutane wanda suke azzalimai. Wannan haka Allah ya kwatanta su a nan da jaki. Amma a wani wurin ma abin da Allah ya nuna mana dabba ma ta fi su. Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu ula'ika humul gafiluna. Allah ya ce su kamar dabbobi suke. Sai Allah ya ce kai bar ma wannan maganar, hum adallu, su ma suka fi bacewa akan dabba. Allah ya ce waɗannan mutane ne wanda suke rafkanannu. Don haka misalin na Yahudawa da ba su yi aiki da Attaura ba, gara ma jakin da aka ɗora ma kaya a kansu. To kaga wani irin ci baya ne. Gara jakin, balhum adallu, gara jakin ma wanda aka ɗora ma littattafai da wanda ya ƙi yin aiki da littafin da Allah ta'ala ya sauko ta hanyar wani annabi daga cikin annabawa. To Allah ta'ala ya tsare mu. Irin wannan kwatancen ya zo a hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya rawaito ya fitar a cikin Musnad nashi. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar, manzon Allah yake cewa man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhutubu fa huwa kamathalil himari yahmilu asfara wallazi yaqulu lahu ansit laysa lahu juma'atu. Manzon Allah ya ce duk wanda yayi magana ranar juma'a wal Imamu yakhutubu, liman yana huɗuba sai yayi magana, manzo Allah ya ce to misalin wannan shi ma kamar misalin jaki ne wanda ya ɗauko littafi. Saboda ni ya san ba a magana ai, sai kuma yayi. Kaga shi ma bai yi aiki da abin da aka aza mashi ba. To yayi kama da wancan Yahudawa, shi ma kamar jaki ne ya ɗauko littafi. Wallazi yaqul lahu ansit, wanda kuma ke kusa da shi ya ce mai da Allah wani yi shiru ana huɗu ba, laysa lahu juma'atun, manzo Allah ce shi kuma bai da juma'a. Wannan sai yake nuna mana haɗarin yin magana A lokacin da ake gabatar da huɗuba ta sallar Juma'a. Da haka abin da ke sunna shine da an zo masallaci aka samu ana huɗuba, shiru ake, ba a san yin magana. Allah ya shirye da mu. To sai Allah ya ce mi gaba.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Anan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya kira Yahudawa. Allah ya ce qul ya ayyuhal ladina hadu, ka ce ya ku waɗannan waɗanda suka ce mun tuba. Su ne wa suka ce mun tuba? Su ne Yahudawa. Mun gane? Waɗansu malamai suka ce ana ce musu haka ne saboda su ne suka ce sun tuba lokacin da suka yi bautar ɗan maraƙi. Daga baya suka ce sun tuba. Ai hudna ilallahi, ai tubna ilallahi. Fa huwa istihza'un bihim bi qawlihim hadha id lam ya'malu bi muqtadahu. Wannan kamar an musu abin gani aka kira su da yaku waɗanda suka ce sun tuba. Domin da suka ce sun tuba ɗin, ai ba su daina abin da suka ce sun tuba ɗin ba, sun ci gaba da yi. To Allah ya ce ya ku waɗanda suka ce mun tuba, su ne Yahudawa. In za'amtum annakum awliya'u lillahi, idan kuna riya cewa ku ne masoyan Allah, ku ne majibantan Allah, min dunin nasi, koma bayan mutane, cewa ku ne Allah ya fi so ba sauran mutane ba. Annas a nan ana nufin manzon Allah da jama'arsa. Ai in kuntum taz'umuna annakum ala hudan, idan kuna cewa ku ne ke kan shari'a, wa anna Muhammadan wa ashabuhu, annabi Muhammad da sahabbansa, ala dalalatin, su kuma suna akan bata. Shine ma'anar in tazu in da antum annakum awliya'u lillahi min dunin nas. Idan kuna riya haka din, fatamannawul maut, ku kira mutuwa, ku yi burin mutuwa. Nan ku yi burin mutuwa ba wai ce mu mutu ba. A waɗansu malamai kamar Imam Ibn Kasir yana cewa abin da ake nufi, idan da gaske abin da kuke faɗa cewa ku ke kan gaskiya, manzon Allah yana akan ɓata shi da mutanensa, to fad'u bil mauti ala dhalin min al fi'atayn in kuntum sadiqina. Ku yi mubahala, ku ce da mu da Muhammadu duk wanda yake akan ƙarya Allah ya ɗauki rayuwarsa. Shine ma'anar fatamannawul maut in kuntum sadiqina. In dai da gaske kuke ku ne ke kan gaskiya, to in kun isa ku ce haka. Kun fahimta? Ku ce haka ɗin in kun isa, ku ce da mu da Muhammadu da mutanensa duk wanda yake akan ƙarya Allah ya ɗauki rayuwarsa. Shine ma'anar in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqina, in dai ku da gaske kuke. Mun fahimta? A sannan a wata ƙaulin kuma aka ce abin da ake nufi da wannan, ai in sadaqtum fi za'amikum annakum awliya'u lillahi wal wali yu'thiru al-akhirati wa mubtada'uha al-maut fatamannawhu. Aka ce abin da aka ce su Yahudawa su ne suka ce su ne majibintan Allah, har ma suka ce in an je lahira ma lahirar tasu ce. Aka suka fara a Bakara ko? Qul in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas. Kaga abin da suka ce kenan, suka ce su a lahira lahira tasu ce, domin su ke kan addinin Allah, su ne masoya Allah, su Allah ke so. Haka an je lahira su ne ke da aljanna, su ne ke da kaza da ni'imomin aljanna da ni'imomin lahira, ba musulmai ba. To tunda kun ce lahira kuna da garanti, ku 'yan aljanna ne, to kun tsaya duniya kuna wahala, ku ce lahiran mana.
Cikin aljanna ku ji ni'imar aljanna din. To ita kuma lahira in za a fara zuwanta daga ina ake fara? Ai da mutuwa ake fara. To tunda kun ce haka, to ku yi burin mutuwa mana, ku roƙi Allah ta'ala ya kashe ku don ku je cikin ni'imar can da kuke cewa ta ku ce, inda gaske kuke. To da aka yi musu wannan challenging din, shiru, sai Allah ya bayar da amsa. Allah ya ce ni
ولا يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ta'ala ya ce wala yatamannahu abadan, har abada, har duniya ta daga, ba za su taɓa yin wannan burin ba na mutuwa, bima qaddamat aydihim, kuma saboda abin da suka aikata na laifi. Su sun san da sun mutu suka je wurin Allah kama su za a yi. To kaga za a yi fatan mutuwa ma kansu? Ba za su yi ba. Wallahu alimun bizzalimun, Allah bizzalimin, Allah shine masanin waɗanda suke azzalimai. A can Bakara cewa suka yi walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. A can sai Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin. Ba za su yi wannan ba. Sannan a Bakara Allah ya nuna cewa yana daga cikin abin da zai hana su yin burin mutuwa saboda an jarabce su da son rayuwa, an jarabce su da son duniya. Duk duniya ba wanda ya fi ba Yahudi tsoron mutuwa, bai son mutuwa, shi dai a rayu kawai. Shi ne Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku. Allah ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Su ɗayan su bai ƙi ba ce shekara 1000 a duniya, kuma zai zo ya daɗe a duniyar kuma bai komai ba. To wannan shi yasa ya ba sa son mutuwa. Allah ce to saboda wannan ba za su taɓa yin burin mutuwa ba, amma Allah yana sane da abin da suke aikatawa su azzalimi. Dan haka ba sa son mutuwa, gudun mutuwa ma suke. Duk inda suka ji an ce za a yi mutuwa sai su gudu, duk inda suka ji alamun akwai alamun mutuwa wurin sai su gudu. Shi yasa ba son jihadi, ba son kaza, ba son kaza, gudun mutuwa suke. Sai Allah ya ce to a gaya musu wannan gudun da suke wa mutuwa kuma ba zai hana su mutuwa ba. Allah ya ce mai kul.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce qul, ka ce musu, innal mauta, ita mutuwan nan fa, alladhi tafirruna minhu, wanda kuke ƙoƙarin guje mawa, wanda kuke ƙoƙarin guje mawa ba kwa santa. To Allah ya ce a gaya musu fa innahu mulaqikum, ita mai riskar ku ce, ai waqi'un bikum la mahalata, ba makawa sai mutuwa ta zo ta cin muku. Idan kuka mutu kuma, summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, za a maida ku zuwa ga masanin gaibin nan, abin da ya ɓoyu da abin da ya bayyana, shine Allah ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Allah ta'ala zai ba ku labarin abin da kuka aikata, zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Da haka ita mutuwa ba a guje mata. Duk inda mutum zai shiga mutuwa sai ta bi shi ta ɗauko shi. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda mutum yake mutuwa sai ta bi shi. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Da haka ita mutuwa ma wani lokaci, lokacin da kake guje mata, to lokacin kake nufan inda take. Kana tunanin mutuwa na nan, sai ka ce bari in yi nan, to mutuwar tana nan. Kana gudun nan zaka je ka haye mata. Haka ita mutuwa take. Ya zo a wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake ba da labarin cewa wata rana Annabi Suleiman yana zaune a majalisarsa inda yake ba da karatu.
Fadarsa inda yake ba da mulki, inda yake ba da karatu, kuma yana shugabanci. Sai ga mala'ikan mutuwa ya zo mai ziyara, mala'ikan mutuwa, amma a siffa ta mutane ya zo. A siffa ta mutane ya zo. Da haka wanda ke wurin ban san mala'ikan mutuwa ba ne. Ya zo suka gaisa da Annabi Suleiman. To da suka gaisa da Annabi Suleiman, sai ya ƙura ma wani mutum ido. Ya ta kallon wannan mutumin. Ya ta kallon wannan mutumin. Manzo Allah ce kawai mutumin nan sai ya ce ma Annabi Suleiman, ya annabin Allah, a taimaka min a sa iska ta kai ni bayan duniya. Annabi Suleiman bai ce me za ka yi ba, bai ce me ya faru ba, kawai sai ya sa iska. Kun san shi Annabi Suleiman an hore mai iska. Kawai in za a wuri kawai sai ya ce iska ta kai mutane. To kawai sai aka kwashi mutumin nan aka kai shi ƙarshen duniya, aka aje shi. Sai bayan wani lokaci ne mala'ikan ya dawo wajen Annabi Suleiman, sai yake ba shi labarin cewa wannan zuwan da ya yi, wannan mutum ne da yake ta kallo, yana kallon shi ne yana mamaki. Ya ce domin a rakon ɗin shi wannan mutumin zai mutu, kuma can ƙarshen duniya za a ɗauki rayuwar shi. Domin shi an mala'ikan mutuwa in an ba shi rakot ana gaya mai inda kowa zai mutu, tunda mutum ma bai san inda zai mutu ba. Shi ma mala'ikan bai san inda mutum zai mutu ba, sai dai a rakot za a ce mai wani ɗan wani a daidai wuri kaza za ka ɗauki rayuwarsa, wani ɗan wani daidai wuri kaza, sai a ba shi time da wuri. To shi in time ɗin ya kawai can zai tafi. To a lokacin ba yana kan hanyar tafiya shi ne na zuwa can bayan duniya ya biyo wajen Annabi Suleiman, sai kuma ya ga mutumin nan a wurin. To shi ne sai yake mamaki, to shi wannan mutumin ta ya za a iya je can yanzu in ɗauke shi? Amma tun da al'amarin Allah ne, kawai ya san da ya tashi daga nan wurin kawai can zai nufa, ya san duk yadda za a yi zai ga mutumin nan a can. Mutumin nan sai ya ce a kai shi, kaga da ya san can ne za a ɗauki, ya ce a kai shi. Sai ana aje shi, mala'ikan mutuwa na isa wurin kawai zarar. To ita haka mutuwa take, duk lokacin da mutum yake guje mata, to a lokacin yake haye mata. Nan an ce Yahudawa ba sa son mutuwa, musulmi suna son mutuwa su? Na? Su musulmai suna son mutuwa? Ai ba mai son mutuwa ko? To sai dai mi na Yahudawa shi ya fi tsanani. Su 'yan duniya ne kawai 100%. To shi ya sanya sai aka ambace su. Amma mutuwa, annabi ya ba da labari. So wata rana Annabi Musa yana zaune, sai mala'ikan mutuwa ya zo wurin shi. A mutum ya zo. Da ya zo, Annabi Musa bai gane shi ba. Kaga ga sai ya yi bayani. Ya ce mashi barka da zuwa, bako ne? Eh, bako ne. To wane ne? Sai ya ce mala'ikan mutuwa ne. Kawai Annabi Musa da ya ɗaga hannu ya kwashe shi da mari, annabi ya ce sai da ya cire mai ido guda. Ce kawai ana zaune sai ka zo ka ce haka. Manzo Allah ya ba labari. Manzo Allah ya ce tun daga lokacin har yanzu mala'ikan ido ɗaya ke gani. To kaga annabi ba kenan. To su annaba mala'iku na zuwa wurin su. Dan kawai ya zo ya ce wa mala'ikan mutuwa ne ka ce barin bare. Allah shi da mu. To sai Allah ya ce ni ga.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. To bayan da Allah ta'ala ya bayyana mana Yahudawa sun aje Attaura ba su yi aiki da ita ba, aka yi mana bayanin cewa suna ma cewa su ne masoyan Allah. Allah ya ce to inda gaske ne ku kira mutuwa. Allah ya ce ba za su yi fatan mutuwa ba har abada saboda abin da suke aikatawa. Sannan aka sanar da mu cewa mutuwar da suke ƙoƙarin guje mawa to za su riske ta a gabansu.
To bayan nan sai Allah ta'ala zai yi wa musulmai tambihi cewa mu kada mu yi abin da Yahudawa suka yi. Hukunce-hukuncen da Allah ya sabkar mana a Alƙur'ani mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu kwatanta. To daga cikin hukunce-hukuncen da aka sabkar mana wanda ake son mu kula da su mu tsare, akwai sallar Juma'a. To shine Allah sai ya magana akan sallar Juma'a. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an yi kiran sallah, kiran sallar da ake ranar Juma'a.
Ya yi yawa ne.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati, idan an yi kiran sallah, min yawmil juma'ati, kiran sallar ranar Juma'a. Nan ranar Juma'a ana nufin sallar Juma'a. Kuma kiran sallah a nan ana magana akan kiran sallah na biyu wanda liman ke shigowa masallaci a yi kiran sallah gaban liman. Idan an ƙara kiran sallah a yi huɗuba, to shi ake nufi. Ba kiran sallah na farko ba wanda muke ce ma kiran wanka da Hausa, to ba shi ake nufi ba. Shi wannan kira na biyu ko na farko ɗin na wanka, wasu malamai ma suna cewa a zamanin manzon Allah ba a yi shi. A zamanin Sayyidina Abubakar ma ba a yi shi ba, a zamanin Sayyidina Umar ba a yi ba, sai a zamanin Sayyidina Uthman. A lokacin mutane sun yi yawa, sai zama to in an yi kiran nan waɗansu mutane ba sa ci, kuma kun ga lokacin ba makirfon ba lasifika. To sai Sayyidina Usman ya sa idan lokaci ya kusa a je cikin kasuwa a yi kiran sallah, sai a tunatar da 'yan kasuwa cewa lokacin sallar Juma'a ya kusa, sai kowa ya tafi ya wanka, daga nan sai a tafi masallaci. Idan lokacin kira kuma ya yi, sai a sake yin kiran sallah lokacin liman ya shigo masallaci. To nan da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, to kiran na biyu ake nufi wanda ake gaban liman. Allah ya ce idan an yi wannan kiran sallah, to fas'au ila zikrillahi, to ku taho ku bar duk abin da kuke yi, ku taho zuwa ga ambatan Allah. Shine fas'au ila zikrillahi. A zikrillahi a nan wasu malamai suka ce huɗubar nan da za a yi ita ce zikrillahi. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, sallar, ai as-sala, ita sallar da za a yi ita ce Allah ya kira da zikiri a nan. Mun gane? Da haka kalmar azzikiru tana zuwa da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani. Daga cikin ma'anonin da ta zo, ta zo da ma'anar huɗuba, ta zo kuma da ma'anar as-sala, zai kowanne zai iya shiga. Da haka Allah ya ce fas'au, nan da aka ce fas'au ba ana cewa ku yi gaggawa ba, domin idan za a taho sallah ana son a taho cikin nutsuwa. Abin da ake nufi shine duk abin da kuke yi da an yi wannan kiran sallan to ku aje shi, sai ku taho zuwa ga sallah ko ambatan Allah, huɗuba kenan, a cikin natsuwa bayan kun yi wanka kun yi shiri da ladubban sallar Juma'a. Allah ya ce wazarul bai'a, ku bar ciniki, ai utruku, ku bar duk wani abu wanda ake kullawa, ashamil li kulli amalin ghayra amali sala, wanda duk wani aiki ya shiga cikin banda aikin sallah. Dan haka al'aqdu, duk abin da ake kullawa a wannan lokacin ya haramta. Ana kulla ciniki ko? Wazarul bai'a, idan aka yi ciniki a daidai lokacin da aka yi kiran sallah na biyu ɗin nan, to wannan cinikin haramtaccen ciniki ne. Malamai sun yi saɓani, cinikin ya yi ko za a buɗe shi. A Malikiya sun ce cinikin bai yi ba sai an buɗe shi. Misali, an yi kiran sallah na biyu, sai wani ya sayi abinci zai ci.
Ko kuma ba abinci ba, ya sayi wata haja suka yi ciniki da wani. To idan aka kama su, idan akwai 'yan sandan musulunci a suna ciniki, kama su za a yi. To idan aka kawo su gaban alƙali, za a ce ga yanan sun yi ciniki bayan an yi kiran sallar juma'a. Sai alƙali ya ce me aka saya? Kaza aka saya. Nawa aka saya? Naira kaza. Sai a ce ma ɗan kasuwar mai da mai kuɗin shi. Sai mai da mai kuɗin shi. Ina kayan suke? Mai da mai kayan shi. Kaga an yi ne an ɓata cinikin. To sai a sallame su. Alƙali kuma yana iya musu tahzir, a ce to tunda ku kun yi wannan, shi wannan ɗan kasuwa a mai bulala 3, shi wanda ya saya a mai bulala 2 misali. Sai a ɗan yi musu bulala, shi kenan, a ce gobe ka ku ƙara. Kun gane? Shi ne ku bar ciniki. Amma cinikin da yana da alaƙa da sallar juma'a ɗin, to shi wannan babu laifi. Me yana da alaƙa? Ka zo masallaci ba ruwa, amma ga wani yana sai da fiye wuta, kana son ka saya ka yi alwala, babu laifi, kana iya sai, saboda wannan cinikin yana da alaƙa da sallar da za a yi. Kun fahimta? Ko kuma express ne za ka hau ya kawo ka masallaci, ka makara. Kaga wannan cinikin da za ku kulla da ɗan express yana da alaƙa da sallar, kana iya hawowa. Amma duk cinikin da bai da alaƙa da sallah, wazarun bai'a, Allah ya ce a bar shi. Sannan malamai suna ƙiyasta duk abin da ake ƙullawa wanda ba ciniki ba, shi ma ya shiga ciniki. Me ake ƙullawa wanda ba ciniki ba? Kamar aure. Idan aka ɗaura aure a irin wannan lokacin, ɗaurin auren bai yi ba, sai an sake wani. Mun gane? In dai lokacin an yi kiran sallah na biyu, liman ya hau minbari ya fara huɗuba, duk wani abu tsaida shi ake. To kuma malamai suna cewa kakkaf a awa 24 musulmi, a wannan lokacin ne kawai aka ce ya bar aiki. Mun gane? Shi yasa masu cewa a sa juma'a ta zama ranar hutu, wasu malamai suka ce ba hujja. To ai ana ma kiristoci hutun ranar Lahadi, to in kiristoci suna mu ma sai mu ce sai mun yi koda babu shi a addinin mu. Mun gane? Amma wasu malamai suka ce idan an kalli maslaha ta zamantakewa ta daidaito, to babu laifi, amma ba za a ji cewa addini ne ya sanya a wannan hutun ba, sai dai kawai saboda siyasa ta rayuwa irin ta ƙasa, kamar abin da yake faruwa yanzu. Kun ga an ce an ma yara hutu, wai har ya zama abin magana wajen kiristocin Najeriya. Wai yanzu wai har gwamnatin tarayya wai tana cewa tana magana da jihohin da suka yi hutu. Ina haka minista karama ta ilimi ta ce wai suna magana da gwamnoni kan wannan hutun. Ban san abin da yasa suka samu wannan hutu. Kuma wai hutun nan ba fa bana aka fara yin shi ba, shekara da shekaru fa ana hutun nan, amma duk ba a tashi magana ba sai yanzu. To muna ƙara kira ga gwamnonin nan guda huɗu, kan gwamnan da ya ji tsoro ya janye wannan magana. Ko Tinubu zai magana, ku tsaya cewa yaran ku sai sun yi hutu cikin azumi. Kar ku yadda wani ya tsorata ku ko wani ya faɗi waɗansu maganganu ku ce kun janye. Ku tsaya. Kuma da yawa muna nan muna jira mu ga wanda zai kai wannan magana kotu, mu ga me kotu za ta ce, ina aka yi laifi a ciki. Allah ya shirye da mu. To in ba dan saboda irin wannan siyasar ta ƙasa ba, to da zai mu ce a'a, musulunci bai ce a yi hutu ba. Allah ya shirye da mu. Da haka Allah ya ce a bar ciniki, a bar kasuwa, a bar ƙulla duk wani abu wanda yake ƙulla shi ake, har sai an gama sallar juma'a. Wannan kuma yana nuna maka mai muhimmancin sallar juma'a. Sallah ce wanda su ake a ranar nan musulmi su tattaru, shi yasa ma aka sa mata juma'ar, aka sanya mata ranar juma'a, ranar haɗuwa. Manufarta shine al'umma su haɗu gaba ɗaya a wuri guda. Ai kun ga ana haɗuwa unguwa unguwa ko duk ranar sallar asuba ƴan unguwa za su haɗu a masallacinsu, in azhar ta zo ƴan unguwa za su haɗu a masallaci. To yanzu a sati sai aka sa haɗuwa ta gari, sai gari a haɗu duka a masallaci guda sai a yi sallah, ana zumunci. Wani baka ganin sai ranar juma'a. Ranar juma'a sai ta haɗa ku, sai ku gaisa, sai ku yi musulunci. Sai aka sa haɗuwa ta al'ummar gari gaba ɗaya su haɗu a masallacin idi sau biyu a shekara.
Sai aka sa haɗuwar musulman duniya gaba ɗaya a wajen aikin hajji. Wannan yana nuna maka yadda musulunci yake son haɗa kan 'ya'yansa. Wannan kuma yana daga cikin manufofin sallar Juma'a. Shi yasa muke son mu amfani da wannan dama mu kira ga musulmai kar su rosa wannan manufar ta sallar Juma'a. Yadda ake buɗe masallatan Juma'a yanzu a garuruwa da dama, abin yayi yawa kuma yana neman ya raba kan al'umma. Sai ga masallaci can tsallake, kuma nan ga masallaci, nan Juma'a ke, kuma nan Juma'a ke, kuma aƙida ɗaya. A me wannan? Ba shine manufar sallar Juma'a ba. To yanzu abin ya zama ruwan dare ko ina. Yanzu ma abin da ake son a maida, so ake ma masallatan kan salawa duk a maida su masallatan Juma'a. Yanzu akwai garin da a nan arewa ne ana magana, aka ce a cikin garin akwai masallaci sama da 250 inda ake Juma'a. Sama da 250. Masu kuɗi suna taimakawa wajen hura wannan matsalai. Mutum sai ya zo ya ce masallacin Juma'a yake so yi, ba zai je ya gano inda ake buƙatar masallacin nan ba, sai ya ce a wuri kaza yake so ai, ko da a wurin akwai masallaci. Ba zan so in ba da misalai ba, akwai da yawa irin waɗannan masallatan wanda muke samun wannan matsalar da su. To yana da kyau al'ummar musulmi ta gane manufar Juma'a an yi ta ne don mutane su dinga haɗuwa. Amma ya zamanto kowace unguwa an yi masallacin Juma'a kenan, 'yan wannan unguwar ba za a je su haɗu da wancan unguwar a yi zumunci ba. Wannan muna ganin ba daidai ba ne ba, kuma ya kamata al'umma gaba ɗaya ta ji tsoron Allah, musamman su malamai. In aka buɗe masallacin, kai an kira ka cewa ka zo, sai ka ce ba ka yi saboda bai yi daidai ba. To amma sai ga masallaci nan, ga masallaci. Akwai masallatan da a Katsina in aka ce za a yi sallah lokaci guda, karatun zai dinga shiga cikin karatu. Kuma aƙida ɗaya. Dole sai dai aka saba lokaci. Akwai masallatan da na sani, ga masallaci nan ga masallaci, darasi ma wannan na tsakanin magariba da isha'i ba a yi rana ɗaya. Domin idan aka ce a yi rana ɗaya, karatun shiga zai dinga, sai ka rasa wanne za ka ji. So da sai dai masallatan suka zauna, to mu za mu karatu ranar Litinin, ku ba za ku yi ba. Mu za mu karatu ranar Laraba, ku ba za ku yi ba. Aka raba ranakun. Gidan da ya kawo wannan son zuciya ne. Allah ya shirye da mu. Don haka Allah ta'ala ya ce da an yi kiran sallar Juma'a, to a bar ciniki, a bar komai, a tafi zuwa masallacin Juma'a don a bayar da wannan sallah ta Juma'a. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin hakan shine alkhairi gare ku in kuntum ta'lamuna, inda kun san haka. Sannan mu kuma masu zuwa sallar Juma'a, wata musiba da ta faɗo mana shine raina sallar Juma'a da muke. Ta ya muke raina sallar Juma'a? Ba ma zuwa sallar Juma'an nan da wuri, sai an kusa fara sallah. Wannan ba daidai ba ne ba. Muna barin lada mai tarin yawa kuma tana wuce mu. Muna barin falala mai yawa tana wuce mu. Manzon Allah a hadisi ya ce duk ranar Juma'a Allah yana aje mala'iku bakin ƙofar masallaci, suna rubuta sunan mai shigowa. Karka cewa zai gaya min sunana, an yi programming ɗinsu. Da ka shigo kawai za su yi rikodin, wane ɗan wane ya shigo. Amma manzon Allah ya ce da an fara kiran sallan nan wanda liman ke shigowa, waɗannan mala'ikun sai su rufe, sai zo su zauna suna jin huɗuba. Wannan listin su za su ɗauka su kai ma Allah ga attendance na yau. In ka zo bayan wannan lokacin sunanka baya ciki, ba kai asara ba? Kai asara. A wani hadisin manzon Allah ya raba sa'ar zuwa Juma'a gida shidda, ya ce wanda ya je sa'a ta farko kamar ya yi sadaka da raƙumi, wanda ya je sa'a ta biyu kamar ya yi da sa, wanda ya je sa'a ta uku kamar ya yi da rago mai ƙaho, wanda ya je sa'a ta huɗu kamar ya yi da kaza, wanda ya je sa'a ta biyar kamar ya yi da ƙwai na kaza ɗin, wanda ya zo sa'a ta shidda bai sadaka ko ɗaya ba. Kana zaune gida an yi sadakar raƙumi baka zo ba, an yi ta sa kai kana gida, aka zo rago baka zo ba, aka zo kaza ka ƙi zuwa, aka zo ƙwai ko ƙwan ba ba za ka zo ka samu shi ba, ka ƙi zuwa, an gama ka zo. Me wanda da Allah? Kuma ba wani abu kake ba. Kuma inda za ka gane da gangan muke ƙin zuwa, da cewa za a yi an raba sa'an nan shidda, wanda ya zo sa'a ta ɗaya miliyan 1, wanda ya zo sa'a ta biyu 500,000, wanda ya zo sa'a ta uku 250, wanda ya zo sa'a ta huɗu 100, Wanda ya zo sa'a ta biyar 50,000. Da Allah wa zai dai amshi 50,000? Kowa sai amshi miliyan 1. To mun san kuɗi, ba mu san lada ba. To wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Sai ga masallacin Juma'a har lokacin da liman zai fara huɗuba ba kowa, amma yana cikin huɗuban nan sai ya ga wannan ya zo, sai ya ga wannan ya zo, sai ya ga wannan ya zo. Me zai faru ƙarshe? Sai ya ga masallaci ya cika. Akwai limamin Juma'a da yake ce min, kamar da za mu gani nan gaba, ya zo zai fara huɗuba, za a kira sallah, sai ya leƙo sai ya ga masallacin mutanen da ke sahun farko ba su kai mutum 12 ba. A Malikiya kuma sun ce ba a fara Juma'a sai an kai mutum 12 har da huɗubai. Kaga ba za a fara huɗuba ba kenan sai mutane sun kai 12. Sai dai ladan ya ce to malam sai dai ka ɗan zauna, in an ƙi da kai 12 na gaya maka. Sai ya koma ɗakin liman ya zauna. In ya ɗan gaji sai ya leƙo ya ce ya za a ce saura mutum biyu. Bayan wani lokaci sai ya ɗan leƙo, haka aka dinga zuwa one by one. Zuwa can dai aka ce alhamdulillah an kai mutum 12. Sai ya ce ya fara huɗuba. Ya ce abin da ya ba shi haushi kuma kayan ya gama huɗuban nan gaba ɗayan masallacin ya cika har waje ana sahu. Sai a ran shi yake cewa to su waɗannan mutane duk ina suka tsaya ne? Suna gida sun ƙi tahowa sai sun ji an fara. Akwai waɗanda yanzu ma su an sa musu suna ƴan ƙumu ake ce musu. Ƴan ƙumu. Ka san can ƙarshen liman zai ce ƙumu ila salati, to su daidai nan suke shuga, su ne ƴan ƙumu. Wanda su ko sun zo masallacin za su tsaya wata inuwa, sai sun ji liman yana to ya ce ƙumu ila salati sai su shigo. To wannan shi ma ya kamata mu gyara. Ya kamata mu gyara wannan. Allah ya shirya da mu. Amma Allah ya ce gaba.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Ka gani ba hutu Allah ya ce a ranar Juma'a ba. Daidai wannan lokacin ne kawai ake cewa aje aiki. Na ma'aikaci zai rufe ofis ya taho masallaci, ɗan kasuwa ya rufe shago ya taho, kowa ya aje abin da yake ya taho masallaci. To sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, da an ƙara sallah, liman ya ce assalamu alaikum, kayi azkar, sai Allah ya ce fantashiru fil ardi, ku koma ku yaɗu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga arzikin Allah, littijarati, ɗan kasuwa ya tafi kasuwa, ɗan ofis ya koma ofis, kowa ya je ya ci gaba da neman kuɗinsa, an ɗage hutun da aka ba da. Wabtagu min fadlillahi, ku nema daga arzikin Allah. Mun gane? Hadha huwa al-farqu bayna al-muslimina wa ghayrihim, fal islamu jama'a ad-dunya wal akhirah, fasara hukuhuma fi shar'i wahidan, fa kullu amalin fil Islami ala muqtada ash-shari'a ibadatun, fala utlatu fil islam illa bi qadari ar-ragaba wal haja, bi khilafi baqi al-adyan. Fasabadu inda al-yahud mahrumun fihi al-amal illa lil ibada, wa kadhalika al-ahad inda an-nasara. Fal muslimu kullu amalihi idza amalahu bi muqtada ash-shari'a wa huwa ibadatun, walidhalika qala Allah ta'ala. Wannan magana shi Malam Abubakar Gumi, maganar da muke cewa in Yahudawa suna hutu ranar Asabar, Kiristoci suna ranar Lahadi, mu musulmai ba za mu ce a sa mana hutu ranar Juma'a ba, domin Allah bai ce mai hutu ranar ba. Mun gane? Shi ya ce abin da ke addini duk aikin da ya dace da shari'a shine addini. So ranar Juma'a in ka fita neman kuɗi addini kake yi. In sallah ta yi ka zo ka yi sallah, in ka gama sallah ka koma, duk addini ne, ba wai hutun addini ba ne ba. Mun fahimta? So mun dai bayani wannan ɗazun. Allah ya ce wazkurullaha, to kuma idan an tafi neman kuɗin nan kar kuma a manta da Allah, kar kuma neman kuɗi ya shagaltar da mutum. Sai Allah ya ce wazkurullaha, a ambaci Allah zikiran kasiran, ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, idan kun yi haka za ku rabauta duniya da lahira. Mun fahimta?
Don haka idan an ƙara sallah kuma kowa ya koma neman kuɗinsa. Amma idan an koma neman kuɗin nan, kar a ta neman kuɗi, a ta neman kuɗi kuma an manta da lahira. In ana neman kuɗin kuma a sake tunawa da Allah, a yi ambatan Allah. In lokacin sallah ya adawa a yi sallar la'asar, a sake komawa. In magariba ta yi adawa a yi sallar magariba, a sake komawa. Shine musulunci. Allah ya shirye da mu. To a ƙarshen wannan surai sai Allah ta'ala ya ba mu labarin wani abu da ya faru a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a. Allah ya ce wa iza ra'aw tijaratan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
To wannan abin da ya faru ya faru ne a wata Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye yana huɗuba, sai ga 'yan kasuwa sun shigo da kayan kasuwanci, haja. An hito daga ƙasar Sham ko daga wata ƙasa dai da kaya. A daidai wannan lokacin suka shigo Madina. Sahabban nan da ke masallaci da suka ji harguwar 'yan kasuwa, to kila wani ya ba da sabtu, kila wani yana son ya sauri ya fara kamawa, tunda an kawo kayan kamawa ake sannan sai a yi ciniki. To waɗansu daga yawa daga cikin sahabbai sai suka taya suka tafi wurin 'yan kasuwa ɗin nan. Sai aka bar manzon Allah daga shi sai mutum 12. To sai Allah ya saukar da wannan ayar dan a gyara musu wannan kuskuren da suke. To amma nan kar wani ya tunanin cewa ana huɗu ba sahabbai sun watse, sun fi son duniya da addini kenan. Suna da uzuri a wancan lokacin. An ce kamar yadda Abu Dawud ya rawaito, farkon musulunci ana yin huɗuba ne sannan a yi sallah daga baya. A sallah ake fara yi sannan a yi huɗuba a sallar Juma'a, kamar yadda ake a Idi. Kun ga a Idi ai sai an fara yin sallah sai a yi huɗuba. To da Juma'a ma haka ake yi, sai an fara yin sallah, in an gama sai a tashi a yi huɗuba. Mun gane? To an yi sallar ana huɗuba ne 'yan kasuwa suka shigo. Amma malamai suka ce idan da a to daga baya sai Allah ya canza hukuncin, sai aka ce a fara yin huɗuba sannan a yi sallah. To idan da sai an fara yin huɗubar ne, malamai suka ce ba a tunanin wani sahabi zai tashi ya gudu dan an kawo kasuwa ba a yi sallah ba, shi ya tafi wurin kaya. Mun gane? Sannan cikin sahabban nan 12 da suka tsaya akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, sai waɗansu sahabbai su 10. Wannan kuma shine mutum 12 suka tsaya. To shine Malikiya suke cewa sallar Juma'a ana fara ta ne aƙalla da mutum 12 abin da ya sama, da sallar da ita huɗubar. Idan da liman zai yi huɗuba da mutum 12, an zo za a kabbara sallah sai mutum biyu suka tafi, wani uzuri ya fidda su, ba za a yi sallar Juma'a ba sai an jira mutum biyu sun zo. In aka jira aka jira ba su zo ba, to sai dai a juya a yi sallar azhar, kowa ya ta gida. Mun gane? Idan kuma mutum 10 suka zo masallaci, aka yi ta jira aka yi ta jira, mutum biyu ba su zo ba, to sai dai azhar a ta gida. Mutum 12n nan banda liman, sai an ƙirga mutum 12 mamu, inda liman su 13. To daga wannan ne Malikiya suka fitar da wannan hukuncin. A banda liman, inda liman 13. Allah ta'ala ya ce ya yi in na'am, Allah ya ce wa idza menene, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha. Ka ambata yayin da suka ga 'yan kasuwa sun shigo da kaya, in faddu ilaiha, sai suka fita suka tafi wurin waɗannan 'yan kasuwa. Wata rakuka qa'iman, Allah ce sai suka barka kai annabi tsaye kana huɗuba. Nan da Allah ta'ala ya ce wata rakuka qa'iman, malamai suka ce wannan ya nuna huɗuba a tsaye ake yin ta. Huɗuba a tsaye ake yin ta. Da haka idan liman ya zo zai hau mumbari. Hawan mumbarin nan sunna ne, saboda manzon Allah a zamanin sa bisa mumbari yake hawa ya huɗuba. Da can kafin a yi masa mumbari yana riƙe sanda, lokacin ba mumbari, to sai ya riƙe sanda ya tsaya a tsaye.
To da aka fara samun ci gaba, wani sahabi ya sassaƙa mai mumbari mai matakai guda uku. To sai aka kawo mumbarin masallaci, to sai aka ce daga nan sai manzon Allah ya aje sanda. Shi yasa za ga wasu limaman suna riƙe sanda. To abin da malamai suke cewa, ita sanda ana riƙe ta ne in ba mimbari. Amma idan akwai mimbari ba a riƙe sanda. Ba a haɗa mimbari da sanda a lokaci guda. To shi yasa za ga waɗansu limaman ba sa riƙe sanda in sun hau mimbari. Waɗansu kuma ko sun hau mimbarin suna riƙe sanda, suna kallon cewa ko da an hau mimbari ɗin za a riƙe sanda. Wannan duk ɗaya ne, ko liman ya riƙe sanda ko ya riƙe sanda ko kai ya riƙe sanda, huɗuba ta yi. Abinda dai wannan yake nuna, huɗubar ana yin ta daga tsaye ne. A hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya yi huɗuba ta farko yana zaunawa, sai kuma ya tashi sai ya kawo huɗuba ta biyu. In ya ƙara huɗuba ta biyu sai ya zo ya sallah wa mutane. Ita huɗuba, malamai suka ce abubuwa biyu ake so ta ƙunsa. Ta ƙunshi yabo ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a samu wa'azi a cikinta. A samu wa'azi. A wannan ne ya sanya malamai suka kalli muhimmancin huɗuba, saƙo ne ake turo wa mutane na mako-mako, nasiha da faɗakarwa. A ƙarƙashin wannan suka ce idan aka samu mutane ba sa jin larabci, ko waɗanda ke zaune suna jin huɗuba mafi yawancinsu ba su jin larabci, to babu laifi ana iya fassara musu. Waɗansu malaman ma suka ce ana ma iya yin ta gaba ɗaya da wani yare ba da larabci ba. To shi yasa za ka ga waɗansu masallatan idan an yi da larabci sai a zo a fassara da yaren da mutanen suke ji, don ya zamanto mutanen sun ɗauki saƙon da ake so a isar musu. Da haka huɗuba tana da matuƙar muhimmanci, shi ya sanya manzon Allah ya ce in ana huɗuba kar wanda ya magana. Mun karanta hadisi ɗazu. To Allah ta'ala ya ce ƙul, ka ce musu, ma inda Allahi, abin da ke wurin Allah, khairun minan lahwi wa minat tijara, shine yafi fa'idar da za su samu da kuma hajar da za su samu ta kasuwanci. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. To kaga daga nan sai aka taka musu birki, yanzu ko da 'yan kasuwa sun zo ana huɗuba to ba za su kama hanya su fita ba. Sai aka kawo ma huɗuban nan dokoki da ƙa'idoji aka sanya, wanda malamai sun tattauna wannan a littattafan fiqh da sauransu, cewa ba a surutu in ana huɗuba, ba a tsallaka wuyan wani in ana huɗuba, ba a kaza idan ana huɗuba. Duk ga su nan malamai sun yi bayani a cikin littattafansu daban-daban. To wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul Juma'a. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi sura ta gabanta, ita ce suratul Munafiquna. Abinda muka karanta da daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya, inda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman halin rashin tsaro, mu ƙara yin addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da jiharmu da dukkan sauran garuruwa da jihohi na musulmai. Wannan kashe-kashe da ake yi muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshensa. Satar mutane da ake yi, Allah ka kawo mana ƙarshen ta, kai mana maganin masu ɗaukar mutanen nan. Allah muna roƙon ka maido mana da zaman lafiya da aminci a cikin jihar mu da sauran jihohi na musulmai baki ɗaya. Mu ƙara sanya dattijo Brigadier Janar Mahrez Tsiga cikin addu'a. Yanzu kusan kwana 35 kenan tunda aka zo aka ɗauke shi, har yanzu ba wata magana mai inganci wadda za ka ce gashi an tsaya a kanta. Mutumin nan dattijo ne, mai taimakon al'ummarsa ne, sannan mai taimakon addini ne, kamar yadda mun sha yin bayani. Kuma abin da yake ba mu mamaki shine yarda har yanzu mu ba mu ji gwamnati ta fito ta ce wani abu ba. Har yanzu mutumin da ya bauta ma ƙasa, kamar yadda suke cewa soja ne, ya yi shekara 30 yana soja, sai da ya kai muƙamin brigadier janar, ya riƙe muƙamai daban-daban. Muƙaminsa na ƙarshe-ƙarshe wanda akan sayar ta shi ne darakta janar na NYSC. So kaga ya ba ƙasa gudunmuwa. So irin wannan mutum ne a ce an zo an ɗaukai, kuma a ce har yanzu ba a ji wani abu ya fito daga gwamnati ba, ba gwamnatin jiha ba, ba gwamnatin tarayya ba. Muna ganin wannan akwai sakaci a ciki. Haka muna amfani da wannan kafa mai kira ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin His Excellency Malam Umar Dikko Radda, don Allah a taimaka gwamnati sa baki cikin al'amarin dattijon nan. A taimaka dattijon nan ya dawo gida. Gwamnati ta yi duk abin da ya kamata wanda za ta iya yi, a yi magana da jami'an tsaro, a yi magana da duk wanda ya kamata a yi magana, a bi hanyoyin da za a bi a samu a kuɓutar da wannan bawan Allah don ya dawo zuwa ga iyalansa. Haka in za a yi magana da gwamnatin tarayya ne, a yi duk da inda ya kamata a yi magana. Ya kamata mu ji abin da gwamnatin jiha ta ce, mu ji abin da mai girma gwamna ya ce akan wannan al'amari. A taimaka a shiga cikin wannan maganar don a samu a kuɓutar da wannan dattijo. Kuma muna ba da shawara a yi magana da iyalansa, domin rahotanni suna nuna cewa har yanzu iyalan sun ce ko jaje ba wanda ya masu jaje a ɓangaren gwamnati. To mu muna ganin dattijo irin wannan a kama shi, to ya kamata ko da jaje ne a ce gwamnatin jiha ta shirya delegate, an je an samu iyalan mutanen nan, an jajanta musu, an ba su tabbaci da ƙwarin gwiwa cewa gwamnati na yin wani abu don ganin cewa an fito da shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya wannan saƙo ya isa, kuma Allah Ta'ala ya ba su ikon ɗaukar mataki wanda ya dace don ganin an kuɓutar da wannan bawan Allah. Sannan abu na biyu, akwai ƙungiyoyin da wannan bawan Allah yana cikinsu. Akwai Arewa Consultative Forum, memba ne a ciki, yana cikin masu ba da gudunmuwa. Sannan akwai Katsina Elders Forum. To su ma sun ɗan yi shiru, amma dai alhamdulillahi sun yi bayanai. Arewa Consultative Forum ta yi magana, haka ita ma ƙungiyar dattijai na jihar Katsina su ma sun yi magana. To amma abin da ya ba mamaki, yadda aka kwashe wajen kwana 30 ba su yi magana ba. To amma dai da a ce ba a yi ba gaba ɗaya, ko da a makare ne, babu laifi. Da haka muna jinjina musu akan maganganun da suka yi, kuma Allah Ta'ala ya sa maganganun su yi tasiri, wannan dattijo a samu a kuɓutar da shi. Idan ana kama irin waɗannan mutanen ana yin shiru, to kowa fa kamawa za a yi. Kuma a babi na adalci, in an kama talaka muna nuna damuwarmu, to an kama wanda yake ma ba talaka ba, babba irin wannan, to shi ma za mu nuna damuwarmu, kuma muna kallon amfaninsa a cikin al'umma. Mun sha yin bayanin irin gudunmuwar da muka san yana ba da musamman ga addini. So muna addu'a, muna kuma ƙara roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da wannan dattijo, Allah ya maido da shi zuwa ga danginsa da iyalan cikin aminci. A duk inda yake, Allah ka tsare shi, ka kare mutuncinsa ya Allah. Waɗannan miyagun mutane da suka yi wannan ta'addanci, Allah ka fallasa su, ka tona musu asiri. Allah kar ka cika musu abin da suke nema akan wannan ta'addanci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.